Mai shayi. Faɗakarwa muke Rumfar Mai Shayi. Faɗakarwa muke a Rumfar Mai Shayi. Rumfar Mai Shayi. Rumfar Mai Shayi. Rumfar Mai Shayi, majalisar tattaunawa. Duk labari na duniya nan ka ji shi. Rumfar Mai Shayi, majalisar tattaunawa. Duk labari na duniya nan ka ji shi. Bismillahi ya Rabbana sarki Allah. Rumfar Mai Shayi. Ga faɗakarwa ga 'yan uwa zanyo jin. Rumfar Mai Shayi.
Salamu alaikum.
Madalla Khadija.
Amu alaikum salam. Ina kwana? Ina gajiya? An tashi lahiya? To sannu da hitowa.
Sannu sannu.
Yawa, masha Allah. Yawa.
Masha Allah.
Na gode.
A'a.
Nasara.
Kai.
Nasara.
Ya gari?
Wallahi noma da wallahi alhamdulillah.
Kwana da yawa, ya aiki?
Wallahi alhamdulillah. Ashe daga sai ka dawo.
Ka bari kawai, ga na dawo.
A wajen Nafi'u mai shayi nake jin labarin dawowar ka.
Allah sarki.
Nasara.
Ya yake?
Wallahi lafiya wallahi.
Ya gwagwarmaya, ya siyasa?
Wallahi gwagwarmaya alhamdulillah, ana ce.
Masha Allah.
Dai gaskiya siyasa ina tunanin zan haƙura da ita gaba ɗaya ma gaskiya.
Za ka yi me? Za ka haƙura? A kai, haba, ba wannan magana. Mu dai shiga ciki mu yi wannan magana.
Nasara. A'a. A ƙanwata, da Allah zubo mai zafi na ₦100.
Wai kai kalla.
Nasara, a'a, wani mutum. A wani shigo lafiya.
Lafiya lau, na gajiya, masha Allah.
An tashi lafiya.
Amu alaikum. A'a gayu.
Mama.
Ina kwana?
Na kwana.
Lahiya lau.
Tashi lafiya.
Ya gida?
Lafiya lau mama.
Ah, ya kuma kasuwa?
Wallahi alhamdulillah mama.
Gayu, ina ka shiga kwana biyu shiru hakan gaba a jinka?
Wallahi da yake na je Lagos, akwai kwantenoni na da na oda. To sun sauka, shine na je in duba.
Tab! Ƙarya uwarki ubanki kenan.
Masha Allahu. Kai gayu.
Mazugal.
Allah ya sa albarka.
Amin mama. Khadija.
Na'am, na kwana.
Na gajiya.
Na gajiya.
Adalla. Akwai 500 da ban bayar ba kafin ne tafiya. To gashi, sai ki ɗauka, sai ki ba da sadakar na 500 ko zuwa da yamma. Na ɗari biyar
To shi kenan, Allah ya ba da lada.
An gode.
Wai kai ɗan gidana. Gayu.
Allah wallahi. Duk baƙin cikin ɗan tsako wallahi ba zai ci ɗan shirwa ba.
Allah ko?
Allah wallahi.
Malabu. Wannan da wa yake ne?
To wa ya sani ne, wa ya damu da shi? Ka san masana sun ce mutum dama yakan yi hauka lokaci-lokaci. To in ban da mahaukaci, da za ka zo ka ringa gaya mutane magana?
Da wa kake?
Ka bincika ka ji.
Malabu, na Allah ka yi haƙuri, kakka rusa ma farin cikin da ya samu. Ka ga yau na ga ya ɗan yi kyakkyawar abin nan a gurin Khadija. Allah kakka rusa ma wannan farin ciki.
Kaga, na kasa da kai ne?
Rumfar Malam Habu? Har sai an kasa da mu? Ai mu duk wanda ya zo rumfar nan ya kasa dole za mu ɗauka sanmu.
To ka fita daga sabgata na gaya maka.
Idan na kifa me za ka yi?
Kin banza. Dama in talauci yawa mutum yawa sai ta neman fitina da mutane. Ni ba mutsiyaci ba ne.
Da wa kake?
Wanda ya tsargu da shi nake.
Oke, ji nake za ka ce da ni kake kai tsaye, da na bubburma ma hannu a cikin hancinka.
Ƙarya ne wallahi, na fi ƙarfinka. Wallahi ni kuma da sai na nuna ma waye ni a kafin mala. Don wallahi ka taɓa ni, wallahi sai ka fi huhun gora ɗauruwa.
To bari na dake ka na ma raga-raga, in ya so sai na ga yadda za a yi ka ɗaure.
Sai da ka fi huhun gora da bashi.
Me haka?
Ka bashi.
Da kun ban na dake shi, in ya so sai ya ɗaure wanda zai ɗaure.
Ba zai yi ba da Allah ji tare Me haka?
Ka bashi.
Me haka?
Da ka ƙyale ni wallahi na nuna mai waye ni.
A'a, ba a yi haka ba, yi haƙuri dai.
Kaga Nasara?
Na'am.
Ka ƙyale su su da ku. Ku ƙyale su su da ku. Kana ji fa ya faɗa da bakin su wai a ƙyale su su da ku.
Ku ƙyale ni na nuna ya ga nan bai kai ba.
Haba Malam Habu, da hankalinka da girmanka da iliminka ka yi irin wannan tunanin? Nan fa wajen sana'anka ne. Eh, idan kuma aka rusa ma abubuwan fa, kada ka manta fa nan dandali ne na matasa. Matasan nan kuma su ne shugabannin gobe. A haka kake so gobenmu ya zama ko ya kasance? Ai ba abu ne mai kyau ba. Haba.
To amma kana ji fa, su suka zaɓa haka, to tunda su suka zaɓi su rigimar, ku ƙyale su su ta yi.
Ya haƙuri, ya haƙuri, kaji, ya haƙuri. Haba.
Kai, ya ne wai? A Sama'ila, duk mu ne nan koya ne?
Kawai dai yara tsariya ga samu tsakanin gari gari da ɗan da Ahmadu.
Kai da Allah dakata, na Ismaila, ka gaya masa Tangul faɗa suke yi min a rumfata, shine a ƙyale su su da ku. Suka zo suna da wani raba su.
Ha, normal ai. Ku dan kewaya nan baya kawai ku samu ku dan daddaku, ni ma ina zagayawa nan gurin, ina gaya ma ɗazu na haɗu da wani yaron Bala. Na cici bakinsa. Na so a ce balan ma na samu da sai na tsinke mai a guri.
Haba Tangul. Wai balan nan me yi muku ne? Duk kun ɗauki karan tsana kun ɗora masa. Kawai saboda ya ce a bar demokuraɗiyya ta aikin ta, shikenan kawai sai kuma ku tsanin mutum.
Allah malam, saurara mana. Mecece demokradiya? Shi ya hau wata demokradiya ya sani ya Bala fa yana fakewa da cewa a yi gaskiya ne kawai saboda ya samu ya kulla kwamishina nawa bitar kulli.
Haba Tangul. Wai ni abin da na gagara ganewa a nan wurin, me yasa kuka tada hankalinku saboda Bala ya dage dole sai an yi gaskiya wajen zaɓen fitar da gwani? Ku gaskiyan ne ba kwa so ko me?
Hawa babban uga, ai dole ne hankalin mai tashi. Bala ya dage sai biye biye yake yi, dole ne ma yake cewar sai ya hana kwamishina nawa samun tsayawa takara. Kuma ya je ya kewaye ya haɗa baki da 'yan bita da kulli, 'yan bakin ciki masu hana ruwa gudu. Musamman ma fa da wannan yarinyar nan Zaituna, kuma ku kun san cewa abokan adawan mu ne, ya ba za mu da mu dawo ba ne, eh babban uga.
Wannan tunaninka ne ko kuma ka ji ana faɗa. Amma duk wanda ya san Bala ya san zargin da kuke a kansa ba gaskiya ba ne. Bala mutumin kirki ne kuma mai son ai gaskiya.
Haka ne.
Kuma haka ba ne?
Haka ne.
Ka dalla malam yi mana shiru. Kai ka san wani Bala ne sanin da kai masa.
Kar ka sake min tsawa, ka ji na gaya ma. Kar ka sake min tsawa. Tangul.
Kai ni kake nuna? Kai ni kake nuna?
A'a, ji mana, ji ka ji.
Ni kake nuna?
A kai ji Tangul. Haba, me haka? Me haka kuma muna wurin nan za ku zo ku mana wannan abun? Haba da Allah. A kalli ido mana in za a yi wasu abubuwan.
Babban oga, kawai albarkacin ka yaci. In banda ka wallahi babban oga da yana sace shi. Wayannan mutanen fa ina gaya maka fa tsangwama ce fa ta yi yawa, cin fuska ne yayi wannan.
A dai haƙuri.
Ya kun ci gajiyan mu kuma za a zauna kuma ana ci mana fuska idan mutane, wallahi ya ci albarkacin ka babban yaya.
A yi haƙuri da Allah.
Tangul, ka yi haƙuri, amma ya kamata mu ga kanmu gaskiya. Bari in tuna ma wani abu. Lokacin da tsohon kwamishina ya samu damar aiki, babu wani abu da zai nuna a garin nan ya ce ya taimaka wa mutane, sannan kuma babu wanda ya taimaka.
Kowa ya san kwamishina ya yi aikin raya al'umma, ya yi aikin raya ƙasa, kuma har tallafin sana'o'i ya bayar. Kai ma kana cikin wanda suka karu, mai kosai ma tana ciki, ko ƙarya ne Sama'ila?
A'a, a'a, mai girma gwamna shi ya ba da tallafi ya ce a rage raɗaɗi, amma kwamishina tsoho ba abin da ya tallafa.
A wajen ka yake tsoho, ta ofis ɗin wa tallafin ya zo? Ta ofis ɗin wa ya zo? Ai ta hannun kwamishina ya bayar, aka bayar.
Wato ko Tangul, ka kwantar da hankalinka. Gaskiya ce fa dole ya kamata ku fahimci gaskiya. Da a ce kwamishina ya yi irin abin da Hamisu Sarai-Sarai ya yi wa al'umman wannan gari, wallahi da bai fuskanci wannan turjiyan da yake fuskanta a yanzu ba.
Haba babban oga, ai cin fuskan ne yawa. Ya mutanen nan sun ci ribar demokuraɗiyyar na hannunmu kuma sai zuwa a haɗa baki da su a mana zagon ƙasa. Nan bagai ne kawai babban yaya kawai.
Yi haƙuri Tangul, yi haƙuri, amma zan baka saƙo idan ka samu dama ka isarwa da kwamishina naka.
Ina sauraron ka.
Tangul, kyautatawa ita ta sa Hamisu Sare-Sare yake samun goyon bayan al'umma.
To me kake so ka faɗa ne Abu?
Abin da nake so in gaya ma, shawara ce nake so ka ba tsohon kwamishina, da zai kokoyi abin da shi Hamisu Sare-Sare yake na kyautata al'umma, shi ma da al'umma sun goyi bayansa.
Rumfar mai shayi, faɗakarwa muke rumfar mai shayi, faɗakarwa muke a rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, majalisar tattaunawa. Duk labari na duniya nan ka ji shi. Rumfar mai shayi, majalisar tattaunawa. Duk labari na duniya nan ka ji shi.
Bismillahi ya Rabbana sarki Allah.